Ni na fi kowa fans a Arewa, cewar G-Fresh. Hassan Makeup ya fashe da kuka bayan ƙwamushe Mai Numfashi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup ya fashe da kuka bayan da aka ƙwamushe Khadija Mai Numfashi. Hassan Makeup dai ya nuna damuwarsa da takaici ganin yadda aka wulaƙanta uwar ɗakinsa tun bayan faɗan Khadija Mai Numfashi da kuma Marwa Dallatu. Abubuwa dai suka ƙi daɗi a masana'antar TikTok, domin kuwa ana ta rikici ba ƙauƙautawa. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Ganin yadda abubuwa suke wakana, masana'antar TikTok ta zama gurin tone-tone da bankaɗe-bankaɗe a tsakanin mutanen TikTok ɗin. To wanda haka ne fa Hassan Makeup da ya ga abin da aka yi wa Khadija Mai Numfashi, aka kai ta sel aka rufe. Wannan hakan ne fa ya ɓata mai rai, ya fito ya fashe da kuka. To masu sauraro, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin, ku gani idan ku abin da ya wakana, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Dan Allah da Annabi, Khadija, a Khadija, Khadija a ina ta san 'yan daba? Khadija a ina ta san 'yan fashi? Dan Allah, dan Annabi. Ya Allah, Allah wanda ka
Jiya muna rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. Kabiru ya shigar da ƙara a Legas cewar wannan yarinya ta yi defamation of character a social media nasa. Kuma bayan nan har akwai an shigo da wani a takardar lauyoyinsa, an shigo da wani kamar crime a ciki, wanda mu a ganin mu a ƙungiya muke ganin yarinya ba ta ma kama da wannan abin da yake kalubalantar ta ba, da yake tuhuma a kanta ba a rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. To bayan nan mun yi iya ƙoƙarin mu mai intervening mu ga cewa ajiyan ba a tafi da ita Lagos ba. An tafi da ita Lagos cikin damuwa, to ba a san inda take ba, iyayenta sun damu, uwarta ta damu. To abin da za mu iya yi a ƙungiya mun yi, mun making contact mu ji a ina ma take. Sannan na uku, akwai tuhuma mai ƙarfi a kanta wanda shi yayi, wanda kowa ya san ƙarya ne, ba za ta iya yi ba wannan yarinyar.
Takamaimai yallaɓai, kamar menene laifin da ta aikata?
To laifin da yake tuhuma kenan, yana cewa ta haɗa baki da wasu, ta ce za ta sa a kashe shi, har ma an yi kai masa hari a Legas, wanda mu mun san wannan shirme ne, ƙarya ne. Sannan kuma ga abin da ta yi, ta ce kaza, ta ce kaza. Wannan kuma ni ya faɗa ne tsakanin ƙawa da ƙawa aka yi lafazi tsakanin ƙawa da ƙawa, saboda haka bai ma shafe shi ba bare a yi zo wannan sharrin da sauransu da ya faru.
Ta ƙungiya ta shigo da lauyoyi cikin abin?
Ai tun jiya akwai lauyoyi sama da huɗu a Bompai wanda suke bin abin nan din. Kuma da kuma ni a matsayina na shugaban ƙungiya da wasu shugabanni muna tare a ƙasa a jiyan.
Khadija Mai Numfashi, ki haƙuri. Ubangiji Allah, ya Allah, na roƙe ka, Allah shiga lamarin baiwa Allah wannan, Allah shiga lamarin wannan baiwa Allah, Allah biya mata bukatunta na alheri. Allah Ubangiji sa wani ƙarin ɗaukar da ya zo miki, Allah Ubangiji sa wani ƙarin ɗaukar da ya zo miki. Allah dubi lamarin wannan yarinyar, Allah dubi lamarin wannan yarinyar, Allah kan sana abin da yake cikin zuciyarta. Khadija, Allah fidda ki daga cikin wannan masifa, Allah raba ki da bakin duniya, Allah Ubangiji ƙara miki ɗaukaka, Allah ƙara miki ɗaukaka, Allah.
To kamar yadda kuka samu labari kuma muka gaya muku tun jiya cewa akwai yiwuwar za a sake ta yau ranar Litinin. To Khadija Mai Numfashi dai an sake ta, kuma rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske saboda ta saurari abin ciki da waje, ta kuma saurari dukka irin tuhumar da ake mata, kuma an samu daidaito, kuma an sallamo ta, kuma ta zauna a hannun hukumar 'yan sanda ba tare da tsangwama ba, ba tare da wani tashin hankali ba, ba tare da an ci zarafinta ba. Saboda haka an sake ta, ta fita daga wannan zargi da ake mata.
An sake ta, kes ya mutu kwata-kwata, ko kuwa a'a an ba da beli ne za a ci gaba da
kes? Ya mutu, insha Allah.
Wane mataki kuka bi wajen ganin cewa an sake ta?
Ai an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, daga ta kowanne fuska an yi ƙoƙari. Abin da na sani shine Akwai wasu 'yan sanda da ba za mu iya faɗa sunayensu ba ɗaya da ɗaya. Sun yi rawar gani ƙwarai da gaske. Wasu suna nan sun kalli abin ta in a professional way, sun kalli abin, sun ga tuhumar ma da ake mata ba ta yi kama da ɗan zaman da ta tare da su, ba ta yi kama da irin wannan yarinyar da za a tuhume da wannan caji ba.
Wato sun kalli abin ta hanyar ƙwarewa da sanin makamar aiki kenan.
Wannan shi ne abin da suka yi amfani da shi. Muna godiya ƙwarai ita ƙungiyar Arewa Filmmakers Association of Nigeria da ta rubuta takarda zuwa wajen Inspector General of Police, tana sake godiya ga yadda 'yan sanda suka nuna professionalism na aikin 'yan sanda, suka kalli abin da ta sigar zahiri.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine G-Fresh Kano Star Material ya bayyana wa duniya cewa shi fi kowa fans a Arewa. Wasu bidiyoyi masu ƙarfi da ya saki a masana'antar TikTok ɗin su suka jawo cece kuce, inda aka yi wani babban taro na kansa a Abuja. To wannan taro dai shine ƙara tabbatar da duniya cewa farin G-Fresh na da stardom. To farin jinin G-Fresh dai ya saka duk wannan gurin, ko ina ka zaga ka zagayo, da manya da yara da matan aure da zawarawa da 'yan balaja'u da mutanen kirki kaf, kowa gurin G-Fresh ke zuwa su yi hoto. Wanda haka ne fa ta tabbatar da cewa G-Fresh na da jama'a. To bayan ɓullar fayafayen bidiyoyin ne kuma sai aka ji muryar G-Fresh ɗin a cikin wani faifan bidiyo, inda ya bayyana cewa shi ya fi kowa fans a Arewa, kuma bai san me yawa Allah ya bashi wannan fans ba. To ma sauraro, ba tare da cika ku da surutu ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Abin da ya sa na bar Kano, saboda can Kano yau a ce hayya hayya na neman ka, gobe a ce na soki wuru na neman ka, citta a ce zarmalu na neman ka, gata a ce sai na auri yar guda ɗaya. A nan Abuja na fi samun kuɗi, hankali na kwance, da ni da matata Maryam Nicki Minaj. Ba na so ku ganta, yasa ban zo da ita.
Ina ma bidiyo kana zagi na. G-Fresh, ina ma bidiyo kana zagi na.
Kai yanda ka turmi haka kake ɗauka. In kana so ka haɗa gangamin taro kuma ka ga an cika kuma ana cikin farin ciki, to ka kira G-Fresh Charlemagne the Kano State Material. All these girls are my die-hard fans all over, all over. An kakkawo artist daga manya wai daga Lagos, sai ka ba wanda ma ya kula su da suna ta tafiya ɗan sanda. Amma ni duk inda nai, duk inda nai, duk inda nai, wai ba na iya hutawa saƙon ɗaya sai wani ya zo ya ce da Allah zo mu hoto mana. Ce to zo ka harba mana. A'a, waɗanda a yaran nan suna ta tambaya ta a ina matata. Na ce eh, ba ko ina nake zuwa da matata ba saboda hihu hihu ya hoya miya ku yu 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 ya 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 ku ya dan yaji ta ja muku.
Sorry, sorry, sorry.
To nan fa mamar Rahama Sadau ce ta ce ko me nake yi, ta hango na ina ta hayya hayya, ana ta ɗaukan hotuna da ni, ana ta haya huyu, ta ce in zo ko me nake. Na ce to me gayya mai aiki ta kira ni. Nan ga Sadau Sisters, eh mana, an yi soki burutsu a nan gurin, an ji daɗi, an yi nishaɗi. Eh mana, mamar Rahama Sadau ta mana addu'a. Mama ta mana addu'a. Na ce Allah ya ƙara miki lafiya mama. Very lovely family. Sadau Sisters, very, very amazing family, very healthy family. God damn, all the cameras all over me. All the cameras, eh mana, kaga dan hayya hayya ko? Kaga dan hayya hayya zulo kan shake mara ko? Allah sarki, wata baiwa Allah ta ce ita kai ko da kuɗi ne in zo in ɗauki hoto da yaran ta mana. Tun wajen minti 20 har yanzu ban zo ba. Na ce ina zuwa, amma har yanzu ban zo ba. Na ce a ba sai ta ba da kuɗi ba, wallahi tallahi, amma fa ni mayan kuɗi ne. To a wannan yaron da kun gan shi kamar tsuntsu, to shine wai dai faɗi da wai shi ma yana kallon soki burutsu na. Eh mana, family ne na, very lovely family and very healthy family, and may God bless your family. Ya ban ma tsaya na kai, la ilaha illallah. Murya ta ma ba ku ji ta dashe ba saboda mutane sun mun As in, mutane sun yi rushing dina, ina yi magana da wannan, magana da wannan, magana da ƙarfi, ga kiɗa, ga komai. To nan ga manyan mata ana cewa, "Kai, ina son ka mini talla, dama ina neman ka." Hayya hayya, kai, la ilaha illallah. Wannan mai farar ƙeyar, wai shi ma za ku ga ya gifta, wai shi ba artist ne daga Lagos, ya ga ana tutture shi, ana hoto da ni a Abuja. Ah, ga manyan mata, kai kai, Hausa Fulani, Hausawa a duniyan nan wanda suke jin Hausa suke so na sun yawa. Allah na gode ma, Allah na gode ma da ka bani ɗaukaka. Allah ka muni riƙo. Allah, manyan mata, ƙananun mata, ƙananun yara, 'yan secondary school, 'yan pre-nursery, kun ga ƙeye shi? To yana karɓar wuta ko kai wai artist ne daga Lagos. Ban san mene wa Allah ba, Allah ya bani wannan ɗaukaka, Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah ka mini riƙo. I don't know what I did to deserve this fame. I don't know what I did to deserve this fame exactly, but I want to thank God. I appreciate everyone, all love all around me. Everyone all around me. I want to appreciate everyone all around me, y'all. Kano State Material kenan.